يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna yi wa 'yan uwa barka da zuwa wannan darasinmu na 37 a cikin littafin Imam Shatibi, wanda satin da ya wuce mun tsaya akan baiti na 66. To daga nan kuma har zuwa ƙarshen muƙaddima ɗinsa mun gama kuma da hukunce-hukunce da ya kawo. To nan kuma zai zo ya mana magana akan za mu ga irin tawari'unsa da ƙasƙantar da kansa da kuma kira ga ɗalibai da su sani cewa to wannan fa zamani ne da zai zama musu mai wahala, wato kamar mutum ya kama garwashin wuta da hannunsa. To sai an yi haƙuri, an daure wajen riƙe ƙa'idojin da za su zo tun daga babin isti'aza da za mu shiga bayan wannan, kuma har zuwa ƙarshen usul da kuma ɓangaren farshi. A yau ma kamar satin da ya wuce, Dr. Gwani Yahuza Hussein har yanzu dai baya tare da mu, yana Jos inda suke gudanar da musabaka ta karatun Alƙur'ani. Amma muna sa ran cewa sati mai zuwa ko na gaba insha Allah za ku gan shi a wannan makaranta tamu. Gwana Zainab Tanimu Zailani, muna yi miki barka da zuwa. Za ki karanta mana tun daga baiti na 67 a wannan darasi, wanda za mu kai har zuwa kusan mu ce baiti na 79 ko na 80. In kuma Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗauka daga baiti na 80 mu kai kuma ƙarshen muƙaddima ɗin. To ina ganin ba tare da ɓata lokaci ba zan kira Gwana Zainab ta karanta mana tun daga baiti na 67 har zuwa baiti na 80, inda yake cewa wa is saliman sadran wa an gaibatin fagib. A nan za mu kwana. In Allah ya kai mu kuma a lokaci darasi na gaba za mu tashi baitin da yake cewa wa hadha zamanu sabri mallaka billati ka qabdin ala jamrin fatanju min albala, wanda shine nake gaya muku cewa ya ce lokaci ne, zamani ne na haƙuri, wato da mutum zai yi kamar wanda ya kama garwashin wuta da hannunsa. A gwana, bismillah.
أحلت فلبتها المعاني لبابها وسقت بها ما ساغ عذبا مسلسلا، وفي يسرها التيسير رمح اختصاره، فأجنت بعون الله منه مؤملا. وألفافها زادت بنشر فوائد، فلفت حياء وجهها أن تفضلا. وسميتها حرز الأماني تيمنا، ووجه التهاني فحنه متقبلا.
A gwana, mun gode da wannan karatu da yake mana daga waƙen Imam Shatibi. Idan kuma mun gama za ki karanto mana abin da ya sauƙaƙa daga cikin Suratul Mu'minun, musamman shafin ƙarshe wanda ya zo da bambance-bambance guda biyar a cikin bakwai da suke cikin surar.
To kamar yadda gwana ta karanta mana baiti na 67 ya ce: ahallat falaffat hal ma'ani lubabuha wa suktu biha ma saga adban musalsala. Wannan kasidar, wato wannan waƙe na Shaɗibiya, wannan kasidar ta yi yekuwa, ma'ana ta yi shela, ta yi kira, sai kyawawan ma'anoni suka amsa mata. Kuma wato wannan tsarinta da yi an samu inganci a ciki ta hanyar da za ta zama mai sauƙin haɗewa, wato mai sauƙin fahimta cikin sauƙi. Abin da yake cewa shine ita wannan ƙasidar ta yi shela, sai kyawawan ma'anoni suka amsa mata. Kuma ya ce na inganta tsarinta ta hanyar da za ta zama mai sauƙin fahimta. Bari mu ga kalmomin da ya amfani da su. A hallat, wannan kalma wato al-hilal kenan, tana nufin ɗaga murya ko yekuwa ko shela. Falabbata wato fa'ajabatha, sai wato aka amsa kiranta. Wasubtu daga asiyaga ne wadda take nufin kyautata ko inganta wani abu. Saga tana nufin abin sha wanda yake da sauƙin wucewa cikin magogaro, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin Alƙur'ani: hadha adbun furatun sa'igun sharabu, a cikin surat Fatir aya ta 12. Adban mun fassara shi tun a can baya, ya zo a wani baiti, tana nufin abu mai daɗi a baki. Musalsalan kuma wato tana nufin abin da yake wucewa maƙogwaro sululu, wato a samu sauƙi wajen haɗiyarsa. To sai baiti na 68 ya ce: wa fi yusri hatta yasiru rumtu ikhtisarahu fa ajnat bi aunillahi minhu mu'ammala. To a cikin sauƙaƙewar Ubangiji na yi niyyar taƙaita littafin at-Taysir, sai ƙasidar ta bayar da fa'ida da taimakon Allah, wanda daga gare shi ne ake neman biyan buƙata. To ma'ana wannan ƙasida ta Shaɗibiya ya taƙaita ta ne daga littafi na At-Taysir. Wato abinda yake nuna mana shine wannan waƙe nasa ya ta'allaka akan littafin At-Taysir. To wannan littafin At-Taysir shine littafin Abu Uthman ibn Sa'ad bin Amr Addani, wanda ya yi wafati a shekarar hijira ta 444. Ya rubuta littafin akan ƙira'o'i guda bakwai. Fa'ajinat tana nufin sai ta yi yabanya mai yawa, wato ta ba da fa'idodi kenan. To haka kuma za mu je baiti na gaba na 69, ice: wa alfafuha zadat bi nashri fawaidin falafata ya an wajhaha an tufaddala. Rassanta, wato wannan kasidar, sun ƙara waɗansu fa'idodi akan at-Taysir, sai kasidar ta ɓoye fuskarta, ta yi likimo don kada a fifita ta akan at-Taysir. To wannan baitin yana nuna mana wato irin halin shi wannan Imam Shaɗibi Wato yana da ƙasƙantar da kai, baya so a fifita wannan ƙasida tasa akan at-Taysir. To amma cikin ikon Allah gashi ita tafi kowane littafi na ƙira'at shahara. Wannan ƙasida ta Shaɗibiya tana da ƙare-ƙare masu fa'ida waɗanda babu su a cikin at-Taysir. Ana kiran wannan ƙarin ziyada. Bari mu ba da misalan ƙare-ƙaren da suka zo a cikinta wanda babu su a at-Taysir. To wannan da ya ce alfafuha a cikin suratun Naba, an ce wajen natin alfafa. Wannan yana ba ku misalin yadda Ubangiji ya amfani da wannan kalma a cikin Alƙur'ani. To bari mu ba da misalin ƙarin da izo a cikin usul wanda babu shi a Taysir, kamar inda alhamza guda biyu idan suka zo a kalmomi guda biyu da wasali iri ɗaya, Warshu yakan yi tashili ko ibdali. Amma mai at-Taysir ibdali kaɗai ya ambata ga Warshu. Misali, Warshu yana da fuska biyu, ce sha'an shara ya yi tasiri, ko kuma ce sha'an shara ya yi ibdali. To a cikin shi mai Shaɗibiya ya ambaci wannan fuska ta biyu. Haka kuma ya zo wani misali da za mu bayar na bambanci shine kamar a fuska biyu da Ibn Zakwan yake da ita a ha'un ɗin da yake a cikin kalmar af'ida qul la as'alukum, yana karanta ko da sila ko kuma da kasru. In ya karanta da sila, ya karanta da madda kenan, abtadihi ya wa ha'un ɗin sila, ko kuma ya karanta da kasra, ya yi masa kasaru ba tare da ya yi masa sila ba, kamar inda Shaɗibi ya ce a baiti na 642: wa af'ida hadbu ha'ihi shifa'un wa bi tahriki bil kasri kuffala wa maddu bi khulfin maja wal kulli waqifun bi iskanihi yadhkuru abiran wa mandala. Haka kuma akwai baitin da yake cewa wa sammaituha hirzul amani tayammunan wa wajhu tahani wa wajha tahani fahanihi mutaqabbila. To wannan shine baiti na 70 kenan. Yace wa sammaituha hirzul amani tayammunan wa wajha tahani fahanihi mutaqabbila. Na ambace ta wato da sunan wurin da ake zuba buri ko burace-burace domin fata na gari, kuma ita fuska ce mai yin maraba, don haka kai ma ka yi maraba da ita kana mai karɓarta. Wannan kalma hirzun tana nufin wani ma'aji da ake ɓoye abu mai amfani a cikinsa ko a cikinta. Al'amani jam'i ne na umniya, kamar inda Allah ya ce tilka amaniyuhum a cikin suratul Baqara. To wannan jam'i ne na umniya wadda take nufin buri ko burace-burace, kamar yadda Allah kuma har ila yau subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul Hajj aya ta 52, ya ce وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته. To kun ga wannan fi umniyati shine kamar yadda Allah Ubangiji subhanahu wataala ya amfani da wannan kalma. At-tahani jam'i ne ta tahni'a, wadda take nufin aiwa mutum lale lale ko marhaban. To sai baiti na 71 ya ce: وناديت اللهم يا خير سامع أعزني من التسميع قولا ومفعلا. To yanzu ya gama nuna mana wannan tawari'u da kuma nuna mana cewa ita wannan shi wannan waƙe an gina shi akan at-taysir, kuma yana fatan ba za ta zo ta shahara fiye da at-taysir ɗin ba. To yanzu kuma sai ya shiga addu'a. A baiti 4 za mu ga addu'o'i da yi. To wannan baitin yana cewa kuma na kira Allah subhanahu wa ta'ala ya mafi alherin mai jin roƙo, ka tsare ni daga munafunci a baki ko a aikace. Ma'ana ya roƙi Allah ya sa shi wato ba zai faɗi abin da yake ba zai aikata ba. A izni daidai take da ma'anar da ajirni, tana nufin neman tsari daga Allah subhanahu wa ta'ala. At-tasmi' tana nufin yin abin alheri ba don Allah ba, wato ka yi abu don mutane su gani su faɗa. Imam Shatibi yayin da ya kammala ƙasidarsa ya ji tsoron kada riya ta shige shi, musamman ganin cewa ƙasidarsa ta tsara at-taysir da waɗansu fa'idoji kamar waɗanda na faɗa. Shi yasa ya nemi tsari daga Allah dangane da abin da zai faɗa ko ya aikata. Baiti na 72 ya ce: Ilaika yadi minkal ayadi tayam ilaika yadi minkal ayadi tamudduha ajirni fala ajri bi jawrin fa akhbala. Gare ka ya Ubangiji nake miƙa hannuna, kuma dukkan ni'ima daga gare ka take, ka tsare ni don kada na dinka yin zalunci ko kuma na dinka yin wani abu na fasikanci. Al'ayadi jam'i ne na yadin, wato tana nufin ni'ima. Ajirni ma'ana hafizni, ka kare ni, ka kiyaye ni. Bijaurin tana nufin kaucewa hanyar gaskiya ko rashin adalci. Fa akhbala tana nufin faɗin wani abu na fasikanci ko aikata shi. To sai baiti na 73 ya ce: Amina wa amnan lil amini bi sirriha wa in asarat fa wal amunu tahammula. Amin ya Allah, ka sa kwanciyar hankali ga wanda ya zama amintacce ga sirrin wannan kasida da na yi. Idan aka sami kuskure a cikinta, to shi ma ya zama ƙarfaffan taguwa mai juriya wajen kare ta. Amina wato amin ya Allah istajib, tana nufin ya Allah ka amsa. Wa amnan tana nufin kwanciyar hankali, kishiyarta ita ce alkhawf, wato tsoro. Allah ta'ala ya ce wa amanahum min khawf a cikin suratul Quraish a aya ta 4, wato ya amintar da su daga tsoro. Da yawa alƙur'ani Allah Ubangiji subhanahu wata'ala yakan kawo kalmomi biyu kishiyoyin juna a cikin aya guda. Wannan tana ɗaya daga cikinsu. To sai kuma inda ya ce asarat, Da ain tana nufin fadawa cikin kuskure. Al'amunu tana nufin taguwa ko raƙuma wadda ba ta ƙosawa wajen ɗaukar kaya mai nauyi. So sai baiti na ƙarshe a cikin addu'o'insa shine ice baiti na 74: aqulu li hurrin wal muru'atu mar'uha li ikhwatihi al mir'atu dhun nuri mikhala. Ina cewa ga 'yantaccen ɗa wanda son zuciya bai dabaibaye shi ba, kuma mutum mai mutunci wanda yake madubi mai haske ga 'yan uwansa kamar yadda kwalli yake ƙarfafa ido. Lihurrin, alhurru wanda shine wannan shine wanda aka ambata a baiti na 9 cikin wannan ƙasida, wato mutumin da baya bin son zuciyarsa ko ruɗin rayuwar duniya. Wal mur'atu tana nufin mutum nagari ko mutum mai mutunci. Almir'a tana nufin madubi. Mikhala tana nufin wato mishi wanda ake sa kwalli da shi. A wannan baitin Imam Shatibi yana nufin wanda ya rungumi ƙasidarsa kuma ya mutunta kansa zai zama madubi mai haske ga 'yan uwansa waɗanda za su ga kurakuransu a gurinsa kuma su gyara. Zai kuma zama musu waraka kamar yadda mishin kwalli yake warkar da ido. Wannan baitin yana ishara ga faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a inda ya ce al-mu'minu mir'atul mu'minin. Wannan baitin yana ishara ga faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa al-mu'minu mir'atul mu'min, wato mumini madubin mumini ɗan uwansa ne. Waɗannan baitoci guda 8 da waɗancan da muka faɗa guda 4 da waɗannan da ya yi addu'a suna jan hankalin ɗalibai da su zama mutane masu mutunci da alkunya da ƙasƙantar da kai da girmama na gaba. Kada su dinga yin aiki domin mutane su yaba. Ya ja hankalin jama'a ga muhimmancin adalci da faɗar gaskiya da kuma gujewa munafunci da zalunci. A baitocin da suka gabata a wannan ƙasida, Imam Shatibi ya nuna ƙwarewarsa wajen amfani da kalmomi masu kama da juna a cikin harshen Larabci, amma kuma ma'anarsu ta bambanta, kamar yadda ya yi a waɗannan wurare. Na farko a baiti na 5 ya ce wa ba'du fa hablullahi fina kitabuhu fajahid bihi hiblal ida mutahabbala. Ga hablun, ga kuma hiblun, ga kuma mutahabbila. A na shida kuma yace wa akhliq bihi idh laysa yakhluqu jiddatan jadidun muwalihi alal jidd muqbila. Akhliq yakhluq jiddatan jadidan da kuma ajid. A baiti na 9 ice wal hurru in kana al hariya hawariya lahu bi taharrihi ila an tanabbala. Al hurru, al hariya, hawariya, taharih. Haka kuma a baiti na 42 yace lahum turuqun yuhda biha kullu tariqin wala tariqun yukhsha bihi mutamahhila. Ga turuqun, ga tariqun, ga tariqin, ga kuma waɗannan dai su ne guda uku a wannan baiti. A baiti na 43 ya ce wa hunna lawati lil mawati nasabtuha manasiba fansab fi nisabika mufdila. Ga allawati, ga allati, ga nasabtuha, ga manasiba, ga fansab, ga nisabika. Haka kuma a baiti na 72 yace Ilaika yadi minkal ayadi tamudduha ajirni fala ajri fi jawrin fa aqbala. Ga yadi, ga al'ayadi, ga ajri, sannan kuma ga jaurin, ga kuma ajirni. Sai kuma baiti na 73 inda ya ce amina wa amnan lil amini bi sirriha wa in asarat fa wal amunu tahammula. Amin, ga amnan, ga al'amin, sannan kuma ga al'amunu. Sai kuma a baiti na 74 wanda muka yi shi a cikin wannan darasi da yake cewa aqulu li hurrin wal muru'atu mar'uha li ikhwatihi al mir'atu dhun nuri mikhala. To ɗazu-ɗazun nan muka yi bayanin waɗannan, kun ga ga hurrin, ga almuru'a, ga mar, ga almir'a. To wannan duk yana nuna ƙwarewarsa wajen sanin lugga ta larabci. To yanzu kuma zai kuma yi kira gare ka kai makarancin wannan littafi, kamar inda na ce ya ja hankalinka kuma ya nuna maka abubuwan da yake so lallai ka yi. To shine a baiti na 75 yake cewa akhi ayyuhal mujtahadu nazmi bi babihi yunada alaihi kasida suqi ajmila. Ya kai dan uwa, ya kai wannan ɗalibi wanda ƙasida ta take wucewa ta ƙofarsa ko ta ƙofar gidansa, ana tallanta, ana cewa ga ta tayi kwantai a kasuwa, to ka kyautata magana a kanta. Al-mujtaz wato al'abir kenan, tana nufin mai wucewa. Yunada alaihi, ana yin yekuwa, ana kira. Ajmila tana nufin kyautata magana ko faɗar abu mai kyau akan ƙasidar. Sai kuma baiti na 76 ya ce wa dhunna bihi khairan wa samih nasijahu bil iqba'i wal husna wa in kana halhala. Kai zaton alheri ka kuma yi haƙuri da saƙarsa, kana mai runtsa ido tare da faɗin magana mai kyau, duk da cewa saƙar za ta zama tana da baraka. Abinda wasamih yake nufi yin afuwa ko haƙuri. Nasija tana nufin saƙa, halhala tana nufin abu mai rauni wanda yake da baraka ko tawaya. To yana so ya nuna mana cewa mai yiwuwa a samu kuskure ko baraka a wannan saƙa wannan waƙar da i. To in haka ya faru, bil ghida'i wal husna wa samih nasijahu bil ghida'i wal husna wa in kana halhala. To kada wato ya zama na cewa mutum yayi magana mai kyau ba tare da kushe ta ba ko tunanin ya nuna cewa an yi wani abu ba daidai ba. Abin da wannan baitin yake jan hankalin mu gare shi kenan. Sannan kuma a baiti na 77 ya ce wasallim li ihdal husnayn isabatun wa ukhra ijtihadun rama sawban fa amhala. Ka sallama ga ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu masu kyau masu kyau. Na ɗaya, idan ya faɗi daidai, ɗayan kuma saboda ƙoƙarin da ya yi, ko da yake ya so ya samu ruwa mai yawa sai ya tarar da fari. Za a iya danganta wannan baiti ga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa idza hakama al-hakim fajtahada thumma asaba falahu ajrani, wa idza hakama fajtahada thumma akhta'a falahu ajrun. Wannan sahih na Buhari ne ya rawaito shi. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan alƙali yayi hukunci kuma ya matuƙar ƙoƙarinsa sannan ya hukuncin daidai, to.
To yana da lada guda biyu. Idan kuma ya yi hukunci kuma ya yi matuƙar ƙoƙari sannan ya yi kuskure a hukuncin, to yana da lada guda ɗaya. To ma'ana yana cewa ka masa adalci cewa ya samu ɗaya daga cikin lada guda biyu. Ɗaya saboda ƙoƙarin da yi na ya ilmantar da mu, to in ya yi daidai yana da lada biyu. Idan kuma ya zama akwai kuskure, to ya zama yana da lada ɗaya kenan, kamar inda wannan hadisi da izo a Sahih Buhari ya nuna mana. To sai kuma ya ce wa in kana harqan fadariku bi fadlatin min alhilmi wal yuslihu man jada miqwala. Idan aka samu baraka a wannan saƙar da i saƙa wannan waƙar da i, ka riske ta, ma'ana ka gyara ta da guziri na haƙuri, ma'ana ka sa haƙuri wajen neman gyaran da za ka yi wa wannan waƙa. Kada ka yi shi a cikin fushi ko nuna cewa wato abin da aka yi ba daidai ba ne. Kuma mai kyakkyawan harshe, ma'ana a harshen Larabci ko ilimin ƙira'at, sai ya gyara ɓarakar. Nan yana nuna mana cewa wato ba kowa ne zai iya gyara wannan saƙar da idan an samu ɓaraka a jikinta ba. Dole ya zama mutum ne mai ilimi na harshe na Larabci, kuma mutum ne wanda yake yana da ilimin a ƙira'at. To a saura mu baitoci guda biyu. Ya ce wa qul sadiqan laula al-wi'amu wa ruhuhu la tala anamul kullu fil khilfi wal qila. Ka faɗi gaskiya ba don haɗin kan da fa'idar sa ba, da al'umma gaba ɗaya sun halaka a wajen yawan saɓani da ƙin juna. To abin da yake so in nuna mana shine cewa wato dole idan mutane suna so su samu ci gaba, to dole a samu haɗin kai, shine za a samu fa'idar abu. Da ba don mutane suna da haɗin kai da kuma fa'idar shi haɗin kan ba, to da al'umma gaba ɗaya za su halaka a wajen kowa yana neman inuna shi ne yake akan gaskiya, kuma da kuma ƙiyayya da mutane suke da ita a tsakaninsu. Alwi'amu yana nufin alwifaq, wato haɗin kai. Laɓaha ma'ana lahalaka, tana nufin wato da mutane sun halaka. Al'anam tana nufin halitta da Allah ya halitta gaba ɗaya. Sannan kuma alƙila tana nufin albagba, wato ƙiyayya ko gaba. Akwai karin magana ta Laraba da suke cewa laulal wi'amu la halakal anamu, ba don haɗin kai ba da halitta gaba ɗaya ta halaka. To sai kuma baiti na 80 na ƙarshe ya ce wa isaliman sadran wa an gibatin fagib tuhaddar hidar al-qudus an qamu gassila. Ka rayu da yalwataccen ƙirji, wato ka zama kana da tsarkakakkiyar zuciya, kuma wajen ɓata mutane giba fagib, ka ɓace kada a ganka, za a halarto da kai a tsarkakakken gida, wato gidan aljanna, kana cikin tsafta fes. To wannan baitin yana ɗaya daga cikin har ila yau wanda yake yana nuna gwanancewarsa wajen amfani da kalmomi na Larabci. Kun ga ya ce wa ana gibatin fagib, wajen giba yi da mutane fagib, kada a ganka, wato ka ɓuya Ka ɓace. Tuhaddar hidar al-qudusi, tuhaddar da kuma hidar. To wannan shine baiti na ƙarshe da za mu duba a cikin wannan bayani. To yanzu kuma ina ganin za mu dakata a nan, mu kira gwana ta yi mana karatu daga cikin Suratul Mu'minun, izu na 35 da za mu duba shi a yau, saboda gwani Dr. Yahuza baya nan ya ɗauke mu. To zan kawo bambance-bambancen Hafsu da Khalaf a cikin wannan izu. To gwana, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تكن آياتي تتلي عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقاوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا، يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا، فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري، حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا إنهم هم الفائزون. قل كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قل إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
To alhamdulillah gwana, mun gode. To a cikin wannan izu na Qad Aflahal Mu'minun, kusan muna da abubuwa guda bakwai inda Imam Hafs ya bambanta da Khalaf. Na farko shine a cikin kalmar salawatihim, wanda Hafs ya karanta da jam'i, Hamza da Kisa'i kuma su karanta da ifradi.
Kamar inda ya zo a baiti na farko a cikin wannan sura, Shatibiyya yana cewa amanatihim wahid wa fi sala dariyan salatihim shafin wa azman kadhi sila. To ma'ana amanatihim anan da kuma cikin sura ta Sala, wato Ma'arij, Imam Ibn Kathir mai ramzi na dalun dariya ya karanta da tauhidi, ma'ana sai ya karanta shi da amanatihim. To wannan karantawa da yi ifradi, to shafin ya karanta salatihim da ifradi. Shafin shinun za mu ɗauka shine ramzi na Hamza da Kisa'i. Duk ragowar makarantar kuma sun karanta shi salawatihim da jam'i. Sai kuma na biyu, wannan ya zo inda wato Hafsu, Imam Hafsu da kuma Ibn Kathir da Abu Amr da Ibn Amir suke yin wato kasra a kalmar alim, alimul gaibi wa shahada fata'ala. To amma duk ragowar makarantar wanda ya hada da Khalaf, ya hada da Hamza, sun karanta shi da yi masa rafa'a. Ya ce wa alimu khafdur rafi an nafarin wa fat shiqwatuna wamdud wa harrik shulshula. To saboda haka sun karanta shi alimul gaibi kenan, Hamza da Kisa'i da kuma tunda ya hada da Shu'uba da kuma Imam Nafi'u, su ne masu rafa'a. Wato an raba biyu kenan, an nafar uku da rabi ko kuma ƙari'ai uku da rawi ɗaya. To haka kuma Hamza, Kisa'i da Nafi'u da kuma rawi guda ɗaya Shu'uba. To haka kuma shiqwatuna, tunda ya ce wal fatuhu shiqwatuna wamdud wa harrik shulshula, sun karanta shi shiqawatuna. Kun ga akwai madda a gaban kafin ɗin, sannan mun ga kafin ɗin an masa fataha maimakon sukun. Wannan shulshula shinun shine ramzi na Hamza da Kisa'i. Hafsu ya karanta shi shiqwatuna, sun kuma sun karanta shiqawatuna. To sai kuma abu na uku, sukhriya. Akwai wanda suka karanta shi sukhriyan da kuma sukhriyan, da wato za mu ga cewa kamar inda yake cewa sun karanta da dhamma. Suwa suka karanta da dhamma? Wa kasruka sukhriyan biha wa bisadiha ala dhammihi a'ta shifa'un wa akmala. To a'ta shifa'un, a'ta shi da shifa'un, wato Nafi'u mai alif da shinun, Hamza da Kisa'i sun karanta shi da yi wa kasra ɗin damma, sai su zama sukhriyan. Sannan kuma za mu ga cewa haƙƙun, ma'ana Ibn Kathir da Abu Amr, sannan kuma da Asim da kuma Ibn Amir sun karanta shi da sikriyan, ma'ana sinin ɗin an masa kasra. To wuri na huɗu shine ya ce Wa fi innahum kasrun sharifun wa turja'u na fi dammi fathun wa siril jima wa kmala. To annahum humul faizun, Hamza da Kisa'i sun karanta shi da innahum, wato sun karanta shi da kasra, rago kuma sun karanta shi da fataha, wadda ita ce diddin kasra. To haka kuma abu na biyar a cikin shi ma dai wannan baitin ya ce wa turja'una fi dhammi fathun wa kasrul jima, ma'ana za a yi fataha akan yaɗin ya zama yar ji'una kenan, shi kuma jimun ɗin za a yi masa kasra. To haka Hamza da Kisa'i suka karanta shi. Wannan yadda suka karanta shi, to haka a ƙira'a guda 10 Yaqub ko ina haka yake karantawa da yi wa yaɗin fataha, jimun ɗin kuma da kasra. To sauran mu abubuwa guda biyu ya ce wa fi qala kam qul duna shakkin wa ba'dahu shafa wa biha ya un la'alli lila. To qala kam labithtum fil ardi adada sinin. To a nan mun ga cewa a na farko duna shakkin, duna da shakkin sun karanta shi da ƙul, ma'ana kafin an masa damma, sannan kuma lamun ɗin an masa sukun ba tare da madda ba. Wato duna dalun ramzi na Ibn Kathir, shinun ramzi ne na Hamza da Kisa'i, wanda kuma ragowar makarantan guda huɗu, wato a nan kun ga muna da Nafi'u da Ibn Amir da Abu Amr da kuma Asim. To waɗannan su ne suka karanta shi da ƙala kam labithtum a na farko. To kuma na biyu ɗin inda yake cewa ƙala in labithtum, to Hamza da Kisa'i sai kuma shi Ibn Kathir ya bi waɗanda suka karanta shi da ƙala a na biyun. Amma a na biyun Hamza da Kisa'i sun bi su ta farko, sun ce qul in labithtum illa qalila. To wannan shine a ƙarshen darasinmu na yau. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته يبوح بسر ما كان.